Za a sa ta a fim. Wannan maganar haka take, ba ƙarya ba ne ba. In kuma kun jawo shi an faɗa, ku kuka jawo ta saboda kun so ku danne gaskiya. Allah ya kiyaye.
Za a lalata musu sana'a. Kuma duk ɗan fim ɗin da ka zauna da shi, kai da shi one in one, ka ce tsakaninka da Allah, da alherin fim da sharrin fim, wanda ya fi yawa? Zai gaya ma sharrin fim ya fi yawa, musamman a rayuwar da ake ciki a yau. Allah kai mana magani.
Mace ce a ce sai an yi wani abu da ita za a sa ta a fim. Wannan maganar haka take, ba ƙarya.
Na rantse da girman Allah, duk rashin imaninka, idan ka saurari hirar da BBC ta yi da wannan baiwar Allah, wallahi tallahi sai ka tausaya mata. Duk a ko ina kake a faɗin duniya, idan kana kallon fina-finan Hausa, ka san waye wannan matar. Wallahi tallahi ta ba da gudunmowa sosai a cikin masana'antar Kannywood. Amma da bakinta take faɗa, ba a taɓa ɗaukan dunkulallen kuɗi ₦20,000 zuwa 50,000 shegiya an bata ba. Sai dai su je su yi shooting a ɗau ₦2,000 zuwa 5,000 a bata. Wannan rashin adalci ne. Wallahi tallahi wannan rashin adalci ne. Competition, bakin ciki, hassada, munafurci yana cikin masana'antar Kannywood. Wane ya sai mota sai na wata funa sai yana cikin wannan masana'antar. Mace za ta shigo ta yi shekara ɗaya ta yi making kuɗin da kai kanka idan ka kalla sai ya baka mamaki. Duk da ma da wasu kasuwanci suke, wasu kuma an san suna samun kuɗin ta hanyoyin da bai kamata ba ne. Abu ne a bayyane, mun sani, sun san mun sani. Amma ya kamata idan aka ce bayan Allah kalan wa'annan wanda suka yi bauta, suka ba da gudunmawa a masana'antar, akwai zuwa iya shekarun da za su ɗauka a ba su wasu gudunmawa domin su magance kalan wannan matsalolin nasu, ba a yi. Wanda suka kasance manya, haƙƙi ne a wuyansu, dole wallahi tallahi sai sun biya hakkin bayan Allah nan. Sun musu bauta kuma sun ba da gudunmawar da ya kamata a ce sun ba da a cikin masana'antar.
Amma mu yi magana gaskiya, ni na san fina-finan da ba ma biyan mutum ake in yayi ba, shi yake biya. Kuma kun san da wannan. To me abin wata magana a nan? Yanzu wannan tsohuwar da aka sa ta gaba ake ta wannan maganar, so kuke hankalinta ya tashi, wani abu ya zo same ta na ciwo daban? Na rantse da Allah da ya halicce ni, ni na rantse, in kuma wani ya isa shi ya fito ya rantse ya ce ba haka ake wannan zaluncin ba. Wallahi tallahi haka ake. 2,000, wani ma tura shi za a yi a ce za a yi man waya. Wasu kuma sai an biya, sai sun biya kuɗi ko sun ba da wani abu makamancin kuɗi. Ba abin da muke facing ba kenan a industry? Ko ki ba da kuɗi ko kuma ki ba da kanki, ba shine abubuwan da suke fama ake fama da su ba? Haba, me wannan ma magana ta faɗa ana bata 2,000? Wannan ai kowa ya sani, sai dai wanda yake ƙin Allah.
Na fara fim zuwa kawo yanzu, ban yi fim ɗin da za a ɗauko 50,000 ko 20,000 ko 30,000 a ban ba. Bare in tanadin wani abu. Na je fim ɗin nan za a bani 5,000, 3,000, 4,000.
Salamu alaikum jama'a. Yau ba wani magana mai daɗewa, maganan faka-faka ne za mu yi mu tafi. Yanzu dai tambaya guda ɗaya ne. Ga wata dai kun ji ta ce shekaranta 30, in ta fara fim 2,000, 3,000 ake bata. To yan bana kuwa ina kuke samun kuɗi?